Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wata waya wato da ake kira Infinix Hot 5, ko kuma ce wannan Hot 5 Lite misali. Waya ce guda biyu take da yawan samun matsala gurin ƙananan masu flashing. Ita wannan waya da za yi magana akan ta, majority matsalar da ke bayarwa shine za a maka aikin ta lafiya ƙalau ce da kai ta shiga FRP, to kuma da ka zo ka mata aiki sai ka ta ɗauke, kuma tana yin wayansu abubuwa, wani misbehave wanda ba ka ganewa. To shine abubuwan da zamu koyar a cikin wannan shiri insha Allah ne.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sharp Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu yi darasi akan wannan wayar wato Infinix Hot 5 kenan. Wannan ita ce Hot 5 Lite. Za ga Hot 5 normal, za ga akwai tamfarin a jikinta. To saboda haka da aikin su za ka kala ɗaya ne. Kamar da kuke kallon yanzu gashin buɗe batin ta, za ku ga ita Hot 5, Hot 5 Lite ita ce X559. Hot 5 normal kuma ita ce za ga X559, akwai kuma C a gaba, X559C a gaba. Saboda haka akwai wata matsala take yawan faruwa. Majority masu flashing za a kawo masu irin wannan wayar a ce wannan ta shiga FRP network, wato inda za a ce an mata wiping, to amma kuma ta wayar ta ƙi wuce ga baki ɗaya. To da yawan masu flashing ina ganin suna yin wiping ɗinta kamar da muka koyar da sauran wayoyi. Za a ga mafi yawanci sun finta su ce su mata clear setting FRP. To mafi yawanci in kawai wannan wayar clear setting FRP, za ku ga abin da ke faruwa. Yanzu misali kun ga yanzu gashi dai wannan ita ce wayar tamu, an kama da cewa mata wannan za mu ci mata bypass kenan, ba ta wuce ne, an mata restore amma ko ba ta wuce, sai ta tsaya maka a nan gurin. To saboda haka za mu je ne zama mata clear setting FRP don ku ga abin da zai faru. Na sa matsayinka na ƙaramin flashing aka baka wannan aka cika mata ka cire mata FRP, abin da aka fara kawai shine zaka buɗe Miracle Tun ɗinka kamar haka. Ba sun ta buɗe maka, to na sa abin da aka shi na ka sako ƙasa a hankali, zaka zo gurin da aka ce da kai unlock and fix nan, zaka zo kan unlock and fix sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, zaka ce zaka clear setting FRP, sai ka taba shi kamar haka. Misali bacin ka taba shi, na san zaka zo ka zaɓi boot H kamar yadda kuke kallon shi, boot H ɗin ga mun zaɓa. Bacin ka taba shi, na san zaka ce ka taba start button. Bacin ka taba start button, zaka danna N a jikin computer ka. Misali da ne cewa zaka mata bypass kenan dan ku rabu lafiya. To in ka danna yanzu, na san ka iya jona cable a jikinta. Za mu je yanzu mu jona. Kun san tana kashe ake sawa, ba sai ka danna komai ba. Za mu saka misali kamar yadda kuke kallo kamar haka. Yanzu alhamdulillah rabbil alamin, ga wayar mu ta ce don mun gama aiki kenan. Za mu je mu kunna ta ku ga abin da zai faru yanzu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamin, kamar da kuke kallo yanzu gashi mun gama yin wiping din namu, amma mun gama yin bypass din namu kenan. To da za mu kunna wayar, bari ku ga abin da ya faru. Kun ga yanzu gashi yanzu mun kunna ta. To bacin ka ga mata wannan abin, bacin ka kunna ta, to ina tabbatar maka idan zaka bar ta awa ɗaya a haka ba za ta wuce ba. Searching za ta yi. In ka kunna ta, ta yin searching ne ba ta wuce ba, ta yin searching, ta yin searching. In za ta kwana sai da cajin ya kare ba ta wuce ba. To na sai idan hakan ta faru, zaka ce zaka sake mata wiping. To misali abin da ya faru, idan ka danne, zaka danne makunnin ta kamar haka. In ka danne sha ta ɗauke, to in ka nemi ka mata wiping sai ta ga baka, bari ga abin da ta baka. Kaga ta kawo. To da zaka danne wajen wiping, idan ta kawo maka wajen wiping din, bari ga abin da ta dinga baka a jiki. To haka za ta dinga maka, za ta ce da kai wannan supported IPI kamar da kuke kallo. Bari in kare shi ku gani. Kun gani ko? Kun gani ko? Gashi na ɗan yi masa kibiya, kun ga ta kawai sai ta ce da kai supported API. To da yawan masu flashing suna fuskantar irin matsala irin wannan. Ita wannan wayar ba a mata FRP ta wannan hanya. In ka mata FRP ta wannan hanyar, to file ɗinta ne zai buga gabaki ɗaya, tunda za su dole su riƙa canza file gabaki ɗaya. To amma majority nasu idan hakan ta faru, da yawan kuma wani abu matsala ta faru, to wannan file na tabbatar ba ku da shi a gunku. To saboda haka muka samu da wani file wanda za su duka nauyinsa bai fi 20 MB ba zuwa 30. Wannan shine muke kiransa Infinix Repair File After Flash. Kuna kallo ko? Kamar kuke kallo shine sunan file ɗin da zamu bayar. Saboda haka wani bawan Allah ne ya kira ni jiya yake faɗa mun a WhatsApp, yake cewa ni ya samu matsala irin wannan. To ban samu na bidiyo akan ta ba, kuma na san da yawa masu flashing sai mu korafi irin wannan. Don haka na saka file ɗin a cikin description, zan koya muku yadda ake sa shi yanzu da kuma yadda zaka dinga gyara wannan matsala da kuma hanyar da aka dinga bi kana mata bypass. Saboda haka mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye.
Kamar yadda kuke kallo, ga wanda suka siya hard disk a gona kwanakin baya, in ka buɗe hard disk ɗinka za ka gan shi kamar haka. Misali, sai ka zo guna aka ce da kai files ɗin nan, suka taɓa kamar haka, suka sauka su a hankali. Misali, ga guna aka ce da kai Infinix, sai ka taɓa shi kamar haka, ka dubi a ciki. Bayan ka taɓa, za ka ga muna da file da yawa, za ka ga muna da file da yawa a ciki kamar inda kuke kallo. To sai ka zo daga nan sama, in ka yi sama hankali, misali daga nan sama za ka ga an ce da kai Infinix X559 repair boot after flash, kamar kuke kallo ina sa arrow ina kansa. Sai ka taɓa right click, sai ka taɓa kamar haka. Misali, za mu taɓa kamar right click. Bayan ka taɓa, sai ka zo aka ce da kai extract to, sai ka taɓa kamar haka. Wannan gun sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka ce desktop, sai mu taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar desktop, sai ka saka ƙasa, sai ka ce kamar okay ɗin nan. To kamar yadda kake kallo, zai ɗan yi maka extracting, zai kamar minti 1 haka zuwa sakan 30 haka ina yi, sai ka jira ya kammala kamar yadda kuke kallo. To kun ga yanzu ya gama extracting kamar yadda kuke kallo. Suka zo daga nan sama, sai ka katse wannan abin, ga ɗan cancel daga nan sama, sai mu katse, sai mu fita kamar haka. Bayan ka fita, to suka zo ɓangaren, gashi nan suka shi akan desktop, suka zo ka buɗe Miracle Thunder Edition ɗinka, suka buɗe ta kamar haka. Wanda ba su da hard disk da suka siya a gona, su duba cikin description, na saka musu link din na wannan file suka soke zuwa kan kwamfuta ka. Saboda haka mun saka shi a ciki, za mu jira da Miracle ɗin mu ta buɗe kamar da kuke kallo. To yanzu haka Miracle ɗin mu ta buɗe. To abin da aka a nan gurin shine, bayan ta buɗe maka, suka zo aka ce da kai right ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Misali, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, suka sauka ƙasa, sai ka zaɓi wannan kibiyar, suka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa, dama akan desktop muka aje file ɗin namu, sai mu zo kan kalmar desktop, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu nemo wannan file ɗin mai suna X559 kamar da kuke kallon sa, Infinix X559, sai mu taɓa, sai mu duba a ciki, sai mu taɓa shi kamar haka. Misali, bacin mun taɓa, sai mu zaɓi MT65 ɗin nan 80, sai mu taɓa kamar haka. Android scatter, sai mu taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, za ka ga wannan ɗin shi file ɗin gashi na ya hau, sai mu zo mu zaɓi boot H, sai mu taɓa kamar haka. Wannan gurin aka ce da mu gurin button, sai mu zaɓi boot H, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa kamar start button, sai mu wannan. To bacin mun taɓa, za mu je sai ta wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin insha Allah.
Ka taɓa start button a jikin kwamfutar ka, kaga har yanzu bata daina wannan supporting IPI din ba. Abinda zaka kawai shine zaka ɗauki cable ɗinka kai tsaye, sai ka saka a jikin wayar kamar haka. Idan ka saka, sai ka danne wannan makunnar. Yanzu mun saka, mun sita wannan ɗin tamu. Bacin ka saka kenan USB ina, kaga yanzu ya hau jiki. To ba za ta ɗauka ba sai ka danne wannan makunnar ta kunna, wannan makunnar ta kunna, sai ka danne ta kamar haka, ka danne makunnar kunna kamar haka, ka danne ta da ƙarfi. To za mu ga abin da, bari mu je mu duba kwamfutar tamu mu gani.
Kamar yadda kake kallo, basun ta yi sassan za ta watsa maka rubutu kamar haka. To suka zo gunda aka ce da ka OK ɗin nan, gunda aka ce da ka OK ɗin nan koran nan, sai ka taɓa shi kamar haka misali. To yanzu alhamdulillah rabbi alamin, ga wayar tamu ta yi, ta ce da mu total time, gashi ta ce da mu 1 minute 27 second, ga kamar ta nuna mana. To yanzu haka ta gama shiga. Zan koya muku yadda ake yin bypass din yanzu. Misali, mun koyi yadda ake sa file akan ta. To ko dinga ba an kama maka bypass irin wannan, abin da aka shine zaka zo gunda aka ce da kai wannan MTK ɗin kuna kallo. To bayan ka taba shi, zaka zo gunda aka ce da kai extra ɗin nan, kana kallon sa, gunda aka ce da kai extra kana kallo, ko ba zaka je wannan extra, zaka zo sai ka taba extra kamar haka. Bayan ka taba, sai ka duba hankali misali kamar waje kallo, aka ji an ce da kai wannan FRP remove ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka misali. Bayan ka taba shi, suka zo ka zaɓi kamar boot H. To boot H ake zaɓa, suka zo suka zaɓe ta kamar haka. Bayan ka taba, to suka zo suka zaɓi kamar start button, suka taba kamar haka. Idan ka taba, ya tambaye ka, suka danna N a jikin kwamfutar ka, suka yi ka jona wayar. Shine hanyar da ake bi ake mata bypass, ba a yin ta hanyar unlock and fix. Wannan ita ce ta hanyar da ake mata. Za mu je mu jona ta. Kun ga yanzu misali gashi mun jona ta, to za ta zo ta wuce lafiya misali kamar waje kallo. Yau to gashi ta ce da mu wannan, ta ce da mu don ta gama, alamar cewa nan FRP din ya gama sauka. To saboda haka yanzu mun gama sauke FRP din, za mu je mu kunna wayar tamu da mu ga abin da zai faru insha Allah.
Alhamdulillah rabbi alamina, yanzu ga sun gama aikin namu, sai mu kunna wayar tamu kamar haka. Ga shi wayar tamu ta kawo. Suka kunna ta, za ta kaka wannan guri kamar haka, kamar waje kallo. Za ta kaka inda za ta ce ka mata wiping. Kun ga ɗazu da ba ta shiga gurin. To abin da za ka yi a nan gurin shine sai ka sauko a hankali, misali ka sauko a hankali. Ga wanda ce da ka wipe data factory reset, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, ka saka wasu a hankali. Wannan wata ce ka yes, yes all nan, kuna kallo ko, yes, delete all user data, suka shiga nan gurin. To bacin ka shiga, ita wayar taka za ta share kanta kamar waje kallo. Bacin ta gama share, za ta ce da kai reboot system now, suka taba kamar haka. Idan ka taba wayar taka, za ta ɗauke ta da kanta kamar waje kallo. Akalla ba sai bacin ta kawo, za ta iya yanka minti 5 kafin ta buɗe.
To saboda haka mu yanzu muna yin aiki na tutorial ne, ba ma so a ce wannan matsayin ɓata lokaci sai ta wannan mintunan. Za mu tsaya, za mu dan tare wannan, bacin ta gama sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina, gashi yanzu ta mu ta buɗe. Bacin ta buɗe suka taba wannan da tace da kai, bacin ta buɗe suka taba wannan wanda tace da kai get start ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba get start, suka zo wanda tace da kai skip ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba kamar skip, ga wanda tace da kai setup as new ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, ga ita ce daga don't use any network for setup, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, suka taba kamar continue. Bacin ka taba, suka sako ƙasa a hankali, ga wata kibiya, suka taba ta kamar haka, suka taba kamar. Bacin ka taba kamar next, suka taba sake taba kamar next. Misali kamar waje kallo. To an da tambaya ta ce da kai protect your phone, suka ce ta not now, suka taba kamar haka. Ba suka taba, suka taba kamar skip anyway din, suka taba kamar haka. Ba sun taba, suka sauka a hankali, suka taba set up later, suka taba kamar haka. To ta ce da kai choose the country, ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To ni dan Najeriya ne, sai mu sauka ƙasa, sai mu zaɓi kamar Najeriya misali. Sai mu zaɓi kamar Najeriya, sai mu saka kamar start. To ba sun ta tambaye ka a nan wanda ce da kai ka zaɓi launcher da kake so ka sa a cikin abar, suka zo nan suka taɓa kamar start. To wannan shine kala fuska ka guda biyu, suka zaɓi kamar wasu taimaka a ciki. To ga wayar ta mu ta buɗe. Dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake buɗe Infinix Smart 5 in ta kasance ta maka wannan abun. Ina fata bidiyon ya maka amfani. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da.